Wal Aqida, wanda aka tattara littattafai. Karatunmu na ƙarshe da muka yi a satin da ya gabata, mun yi karatu ne a cikin littafin Kashe Shubuhat, kuma shi ma cikin yardan Allah da ikon Allah ya ba mu dama mun karkare littafin. Yau za mu shiga sabon littafi, shine farkon wannan littafin, Kitabu Tauhid. Kitabu Tauhid. Saboda kowa ya karkada kunnuwansa ya ji gwargwadon abin da za mu karanta. Fatanmu shine Allah ya sanya mu wannan karatun namu albarka daga farko har zuwa ƙarshe, kuma ya sanya abin da za mu karanta na daidai a cikin zukatan masu saurari da kuma aiki da shi. Kuskurakurai da za mu yi, Ubangiji Allah ya cire shi daga cikin zukatan masu saurari. Malam ya ce Kitabu Tauhid, littafin tauhidi. Menene tauhidi? Idan an ce at-tauhid a lugar Larabci, suka ce an ciro shi ne daga abu ɗaya, min wahid shay'in, wani abu ɗaya aka maida shi ɗaya ɗaya ɗaya, wahid, tauhid, Larabci kenan. Idan an ce at-tauhid lugha, an kai shari'a, a shari'ar Musulunci, a yaren malaman shari'ar Musulunci, shine ifradullahi subhanahu wa ta'ala bima yahtassu bi ko yakhassu bi, keɓanta Allah da abin da ya keɓanta da shi, kaɗe ta Allah, ifradullahi ta'ala, kaɗe ta Allah, bima yahtassu bi, da abin da Allah kaɗai ya keɓanta da shi, min rububiyyati, na rububiyya, a rububiyya ka keɓanta Allah shi kaɗai, wal uluhiyyati, da kuma uluhiyya, shi ma ka kaɗe ta Allah shi kaɗai, wal asma'u was sifat, da kuma sunaye da siffofi. In an ce tauhid, da tambaye ka menene tauhidi a yaren shari'a, shine ifradullahi subhanahu wa ta'ala, keɓance Allah, keɓance Allah matsarkaki maɗaukaki, bima yahtassu bihi, da abin da shi kaɗai yake ɓanta da shi, min rububiyyati, na rububiyya, wal uluhiyyati, da uluhiyya, wal asma'i, da sunaye, was sifati, da siffofi. Ina fata ana tare da ni. In an ce tauhidi a yaren shari'a, shine keɓance Allah matsarkaki mabuwayi da abin da yake ɓanta da shi na rububiyya da uluhiyya da asma da sifat. Shi kuma tauhidin nan ya kasu kashi uku. In an ce maka kam aqsamu tauhid, tauhidi ya kasu kashi nawa? Sai ka ce yanqasimu tauhid ila thalathati aqsamin. Tauhidi ya kasu zuwa kashi uku. Kashi nawa? Uku. Akwai tauhidul rububiyya. Tauhidul rububiyya, tauhidi na aikin Allah, shine rububiyya, aikin Allah, halitta, rayarwa, kashewa, tayarwa bayan an mutu, arzutawa, talautarwa, mulki. Tauhidi ne ka kaɗe ta Allah da wannan. Shi kaɗai ne ɗaya ɗaya. A nan ƙara wannan abin kaɗan malam. Shi kaɗai, shi kaɗai ne yake halitta, babu mai taya shi, babu makami agaji, ba mai taimakonsa. Shi kaɗai yake halitta, shi kaɗai yake rayarwa, ba mai taya shi, ba mai kame agaji, ba mai tallafa mai, kuma ba wanda ya isa ya rayar sai shi. Shi kaɗai yake azutawa, shi kaɗai yake talautarwa, shi kaɗai yake jujjuya al'amurra, Shi kaɗai, shi kaɗai, duk aikin da ka sani na Allah shi kaɗai yake yi. Saukar da ruwan sama shi kaɗai ke yi. Kuna gane karatu? Ka yadda da wannan, zuciyarka ta riƙe wannan, ka ba Allah wannan, ka yadda nashi ne shi kaɗai, shine kai tauhidi mi rububiyya. Araftum? Na'am. Sai kuma na biyu, tauhidul uluhiyya. Shi kuma shine kaga can wurin tauhidul rububiyya, kaga ya ce ala lahul khalqu wal amru, ko Allahu khaliqu kulli shay'in yudabbiru al amra. Duk aikin Allah ne. Dhalika bi anna Allah huwa al haqq wa annahu yuhyi al mauta. Shi kaɗai ne, kuma shi kaɗai yake rayar da matattu. Wa annahu ala kulli shay'in qadir. Shi kaɗai ne mai iko akan komai. Kai da wannan. Kun gane karatu? Yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati liqaumin ya'qilun, ko liqaumin yu'minun ko yuqinun. Allah shi kaɗai ne yake jijjiya al'amura. To sai tauhidu uluhiyya. Shi tauhidu uluhiyya shine aikin bayi zuwa ga Allah. Kai a matsayinka na bawan Allah, ke a matsayinki na baiwa Allah, ku a matsayinku na bayan Allah, mu a matsayinmu na bayan Allah, mu in za mu yi aiki namu wanda ya shafi Allah, kada mu yi tarayya da shi da kowa. Addu'a, Allah ne kaɗai ake roƙo. Kar ka yadda ka haɗa Allah da wani wajen roƙo. Taimako, Allah ne kaɗai ake neman taimakonsa. Kar ka nemi taimakon wani wanda ba shi ba. Agaji, shi kaɗai ake neman agajinsa. Kar ka nemi agajin kowa a cikin abin da ba wanda zai iya sai shi. Shine tauhidul uluhiyya. Shine mi aikin bayi zuwa ga Allah. Kar ka haɗa wa Allah kowa. Kuna gane karatu? Shine tauhidin uluhiyya. Ana ce tauhidul uluhiyya ko tauhidul ibada, tauhidi na ibada. Ana ce mai tauhidul uluhiyya ko tauhidul ibada. Kuna tare da ni? Yawwa. Sai kuma tauhidul asma, sunaye na Allah. Ka yadda Allah shi kaɗai ne ya keɓanta da sunan shi na As-Samadu. In ka ji an samu wani suna, sai dai a sami Abdussamad. Kuma shi As-Samad na Allah ba As-Samad ba ne na wani bawan sa aka sami suna Abdussamad. Shi ne asma. Allah shi kaɗai ne Al'azizu. In ka ji wani an sami Aziz, sai a ce Abdul Aziz. An ara ne, aran suna aka yi, sai aka jingina mai. Shi yasa zaka an ce mai Abdul Aziz. Kun gane? Domin wannan izzar shi kaɗai ne yake da ita, Al'azizu. Shi kaɗai yake da suna Jabbaru. A suna Jabbaru kuma a aiki Jabbaru. Wanda duk aka sama suna sai a ce Abdul Jabbar. Kuma ba yadda za a yi ya zama to Jabbaru, tun da shi ba shi ne Allah ba. Kai da wannan, Allah ke banta da sunayensa. Kuna gane karatun nan? Duk wanda ka ga an sama suna na Allah, aro aka yi. Jabbar kenan. Siffofi kuma, siffofi misali ƙawi, Allah mai siffa ne ta ƙarfi. Saboda haka a siffansa ƙarfinsa ba irin na kowa ba ne. Allah yana da siffa ta basiru, mai gani. A ganinsa, ganinsa ba irin na kowa ba ne, kowaye. Allah yana da siffa ta sami'u, mai ji, jinsa ba irin na kowa ba ne. Yana da siffa ta al'alim, mai ilimi ne, iliminsa ba irin na kowa ba ne. Ka yadda da siffofi, ka yadda da sunaye. To duk wannan malamai sun ciro shi ne a cikin Alkur'ani da hadithi. Kaga yanzu ai Alkur'ani akwai rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Duk wannan suna, duk wannan tauhidul rububiyya ya fito, uluhiyya ya fito, Asma'u ya fito, sifatu ya fito. Kuna ta da ni? Rabbus samawati, ubangijin sammai guda bakwai. Rabbus samawati wal ard, ubangijin sammai da kasai. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Wannan menene? Rububiyya ne ko uluhiyya? Na'am, rububiyya. Ku yi magana mana, da ku nake karatu ai. Saboda me kuka ce rububiyya ne? Domin ai da wannan samawati da sammai da kasai ai halittar Allah ne. Ko mun ce ka kaɗe ta Allah akan halittarsa. Saboda haka yanzu ka yadda Allah shi kaɗai ke banci halittar sammai da kasai, ka yadda tauhidin rububiyya. Wa ma bainahuma fa'buduhu, uluhiyya, ka bauta masa. Aikin ka kenan kai. Wancan kai da aikin Allah ne, yanzu kai kuma aikin ka baka bautan kowa sai shi. Fa'buduhu wastabir li ibadati, duk wani uluhiyya ne. Kai haƙuri da bautansa. Hal ta'lamu lahu samiyya? Wannan kuma wannan me asma kenan. Hal ta'lamu lahu samiyya shine wannan asma wa sifat, da suna da siffa. Ka taba jin mai suna irin na Allah? Ka taba jin mai aiki irin na Allah? Babu. Subhanahu wa ta'ala. Allah shi kaɗai ne wanda yake aikin da ba wanda ya isa. Yanzu wani ne ya isa ya kashe maka ubanka, mahaifinka, a ɗauki ransa, ya ɗauki ran babanka, ka zo ka yi mai saranda? Da Allah akwai? Ko ka yi mai ba da gaske kai ba, amma shi Allah zai ɗauki ran mahaifinka, sarandan da ma za ka mai da hannu biyu za ka yi, Allahu akbar. Da Allah ba ka ba ne? Wannan ma ka yadda da cewar shi Allah rububiyya ta shi. Sannan sai ka zo kai mai uluhiyya na aikinka, shine mi? Ka yi sallah, ka yi addu'a, ka ɗaga hannu, ka ce Allahu akbar. Kun gane karatu? Wato idan ka gane wannan karatu da na faɗa yanzu, shi zai taimake mu wajen karatun Kitabut Tauhid. Shi littafin Kitabut Tauhid ana son a ɗora ka. Salim, tashi daga wajen, dawo daga nan, yi sauri. Ana son a ɗora ka akan cewar aikin Allah, Allah kaɗai ake ma. Aikin da ba na Allah ba a yi ma kowa. Ana son a ɗora ka akan duk wa'annan asma'u da sifat da waye da waye da rububiyya da uluhiyya da duka, dan ka sani ashe kaza da ake yi ba a yi ma wani. Domin a cikin wannan littafin sai mun yi kace-kace da masu ɗaura laya, sai mun yi bici-bici da masu ɗaura guraye, sai mun yi kace-kace da masu ɗaura kaza da kaza. Ba za mu bar bid'a ba, ballantana shirka. Uwa uba bid'a ma jaka, sai mun yi kace-kace ita cikin wannan littafin, ballantana ma shirka. Saka kowa sai mun taɓo shi, da mai tsafi da kowa. Yawwa, kuma mun shirya faɗa da kowa. Yau duk wanda zai faɗa da mu akan wannan, mu akan muke muna yakan wannan, domin shine aikin annabi. Ko mun ɗauka maka muka ce za mu yi aikin annaba gaba ɗaya, kuma dama aikin annabawa shine tauhidi, su yaƙi shirka, su tabbatar da tauhidi. Sa ka shi yasa ne muku wannan shimfiɗa don ku san me za a karanta. Yanzu cikin wannan karatun akwai inda malam zai kawo mana falalar tauhidi, akwai inda zai kawo mana hatsarin shirka, akwai kaza da kaza, dan saboda ku sani. Allah ya mana jagora. To sai malam ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, kitabut tauhid, wa qaulillahi ta'ala: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, wa qawlihi: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut, wa qawlihi: wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, wa qawlihi: wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, wa qawlihi: qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Al-ayat. Malai ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ma'ana muna neman taimakon Allah, muna neman agajin Allah, muna kama kafa da sunan nan na Allah wanda shi Allah shine mai rahama kuma shi Allah shine mai jin kai ga bayi. Shine ake nufi da bismillahir rahmanir rahim. Kana neman albarka, kana neman kamun kafa, ka makarkare, ka kama kafa da sunan Allah da ya sa maka albarka a cikin abin da za ka yi, domin shi Allah shine mai rahama, shi Allah shine mai jin kai. Kuna ganewa? Kitabu tauhidi, littafin da zai magana akan tauhidi. Kitabu tauhid, littafin tauhidi. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗan Allah maɗaukakin sarki.
Wa ma khalaqatul jinna wal ins, kuma ba mu halicci aljanai ba da mutane illa liya'budun, face din su bauta min, ma'ana face dan su kaɗe ta Allah da bauta. Halittanka da aka yi, halittanki da aka yi, halittan da aka yi, halittan ku da aka yi, ba a halicce ku domin komai ba face don ku bauta wa Allah shi kaɗai. Duk abin da za ka yi yana ƙarƙashin bautan Allah nan shi kaɗai. Aljani duk ƙarfinsa, duk yadda yake da aka ba shi fawa, dalili sanadin halittan shi da aka sa shi zo duniya don ya bauta wa Allah shi kaɗai ne. Ɗan adam duk yadda yake da ilimi da sanin sarrafa abu, an halicce shi ne ba don kuma sai don ya bauta wa Allah shi kaɗai. Kuna tare da ni? Ba wai an halicce mu ba ne don Annabi Muhammad sallallahu alaihi, kuma ba a halicci annabi ba don saboda mu, kuma ba a halicci duniya don annabi ba. Duniyar kawai an halicce ta saboda wannan tauhidin. Kun gane? Wannan tauhidi ne shine aka halicci duniya don a zo a bauta wa Allah shi kaɗai. Ba a halicci duniya don manzon Allah ba. Kuskure ne ka ce an halicci duniya don annabi. In ka ce ka kudura haka a cikin zuciyanka, kai ka kukuce dole sai an yi imani an halicci duniya don annabi, za ka iya zama ka yi shirka ko ka kafirta, domin ka ta Allah. So da an halicci duniya ne domin abota Allah shi kaɗai. Kun gane karatu? An aiko Annabi Muhammad ne domin ya tabbatar da bautan Allah shi kaɗai. Ba ya zo ba ne shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ya zo ba ne domin abota masa, kuma ba a aiko shi domin ya ce abota masa ba. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasallam ba a aiko shi ba, a halicce shi ba, a haife shi ba, ba a aiko shi a matsayin manzo ba domin abota masa, kuma ba ya zo ba ne domin ya ce abota masa. Shi sanya da aka ce kai ne ka ce abota maka, ce sarki ya tauta a gare ka ya Allah, ni ban ce ba, ba ma cancanta a gare ni in ce abota min ba. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ba aiko shi ba domin abota masa, kuma bai zo ba domin abota masa, kuma bai ce abota masa ba. Annabi Dawud, Annabi Ibrahim, annabi, kowane annabi, wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillah. Jazakumullahu khair. An aiko annabi ne liyuta'a, domin a mai da'a, ba liya'budu ba, liyuta'a, domin a mai da'a, kuma bi idnillah, da izinin Allah za a mai da'a. Kun gane karatun? Wato ina son ne karatun ko mu yi shi dalla dalla, daki daki, domin mu shigar da abin da ya kamata mu shiga a cikin zukatanmu, ka gane daga ina ake, ina za a ji. Illa liyuta'a, yasa ka ce u'budullaha ma lakum min ilahin ghayr, u'budullaha, u'budu rabbakum, ko u'budullaha wa ati'un, ani u'budullaha wa ati'un. Annabi ne faɗa haka, ya ce ku bauta wa Allah, Annabi Nuhu, ku bauta wa Allah kuma ku min da'a. Bai ce ani u'budullaha wa abuduni ba, a ani u'budullaha wa ati'un. Me zai faru? Yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma, inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Kun gane? Saboda haka ma khalaqatul jinna wal insa, kun ba mu halicci aljanai ba, ba mu halicci mutane ba, illa liya'budun, face dan su bauta min, ma'ana face dan su kaɗe ta Allah da bauta. So ta Zariyat. Wa qawluhu ta'ala, kuma fadan Allah madaukin sarki, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa tabbas mun aiko wa kowace al'umma da manzo. Mi manzon ke faɗa? Ani ibudullaha, ku bauta wa Allah, ku bauta wa Allah, wajtanibu tagut, ku nisanci dagutu. Ya ce dagutu duk wani abin da ake bi ba Allah ba, ko ake so fiye da san Allah, ko ake bi fiye da biyayya Allah, shine at-tagut. Suna nan da yawa, za mu karanta a wani littafi in Allah ya kai mu. At-tagutu kathirun, suna da yawa. Babban su shine shaidan, masu bautar shaidan, da wanda ya da ana bauta masa, da wanda ya kira mutane zuwa ga bautansa, da mai da'awar ilimin gaibu, wanda ke da'awar ya san abin da aka yi ko abin da za a yi, dukkan su wa'annan dagutai ne.
Da wanda ake bauta wa huwa radin, ya yadda. Dukkan su wannan ɗagute ne. Allah ka tsare mu. Wa qawluhu, da kuma faɗan Allah madaukin sarki, wa qada rabbuka, kuma Ubangijinka ya hukunta. Qada bi ma'ana farada, kamar ka ce an yi zama ne fa, shugaban ƙasa da ministoci da 'yan majalisa na kowane ɓangare an yi zama, an sa doka, shugaban ƙasa ya stamping akan dokar, ba a tara wannan dokar, ta riga ta shiga. To shine Allah ya stamping, ya riga ya signing, ya sa hannu, ya wajabta, ya farlanta. Wa qada rabbuka alla ta'budu, kar ka la ta'budu, kar ka bauta wa kowa, illa iyyahu, sai shi. Kaga la ilaha illa ta shigo wurin. Alla ta'budu, la ilaha illa Allah, illa Allah, la alla ta'budu illa iyyahu, kai illa iyyahu shine illa Allah. Wa laqad wa qada rabbuka, Ubangijinka ya hukunta, ya wajabta, ya farlanta, alla ta'budu illa iyyahu, kar ka bauta wa kowa sai shi. Wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyauta musu. Iyaye ba bautar su ake ba, shi yasa in suka sa a yi abin da abota suka ce sai an yi musu, sai a ce ba za a yi ba. Kuna gane? Uwa ko uba ba bautar su ake ba, ana yi musu biyayya, wannan biyayya ne, ana yi musu da'a ne, ana musu albirru. Wa bil walidaini ihsana, ana kyautata musu. Amma bauta kadai Allah ke ma. Iyaye ba za a bautan su ba, su ce kai wani abin da ke saban Allah ne, kaga bauta ne, ba za ka yi ba. Allah ka tsare mu. Wa qawluhu ta'ala, da faɗan Allah ya ce, wa abudullaha, kuma ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yi tarayya da shi da komai. Suratul Nisa'i. Wa qawluhu, da faɗan Allah, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. Qul, wannan damiri ne zuwa ga manzo Allah sallam, ya manzo Rasulullahi, qul, ka gaya musu, ka faɗa musu, ta'alu, ku zo, atlu ma harrama alaikum, ma harrama rabbukum alaikum, zan karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Menene ya haramta muna? Allah tushriku bihi shay'a, farko kenan, kada ku yi tarayya da shi da komai. Ko menene cikin wa'ancan abubuwan da aka faɗa ni guda na guda uku: rububiyya, uluhiyya, asma'u, sifat. Allah tushriku bihi shay'a, kada ku yi tarayya da shi da komai. Sai ya ce wa bil walidaini shi ma ihsana, cikin suratul Allah ta'budu bi Allah tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Sai mi cikin suratul An'am? Wala taqrabu, Allah ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, wala taqtulu an-nafsa allati wala taqtulu awladakum min imlaq, nahnu narzuquhum wa iyyakum, wala taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, dhalikum wasaqu bihi la'allakum ta'qilun, wala taqrabu mal al-yatim illa billati hi ahsan hatta yablugha ashudda, wa awfu al-kayla wal mizana bil qist, la nukallifu nafsan illa wus'aha, wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, wa bi ahdi Allahi awfu, dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Za zuwa ƙarshen ayoyin da suna da yawa. To shine Allah ta'budu illa iyyahu bil walidaini ihsana. Sai ya ce al-aya ce sama da cika aya, ayoyi na da. وقال ابن مسعود رضي الله عنه: من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه فليقرأ قوله تعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم، إلى قوله: وأن هذا صراط مستقيم. ما يتي قال عن ابن مسعود، دقى أولاد مسعود، الله يقرأ مسيدة، yace manzo san ya ce, man arada an yanzura ila wasiyyati Muhammadin, wanda ke son ya ga wasiyyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasiyyarsa allati alaiha khatamu, wacce akan ta ya cika, ko akwai stamp ɗinsa akan ta, ma'ana wannan aya manzo Allah ya riga ya stamp ɗinta, ko akan ta ya cika sallallahu alaihi wasallam. Mai son ya ga wasiyyar manzo Allah kiri da muzu, a waje a fayyace, falyaqra qawluhu ta'ala, to ya karanta wannan aya da Allah ya ce, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, wa la taqtulu awladakum min imlaqin, nahnu narzuqukum wa iyyahum, nahnu narzuquhum wa iyyakum, wa la taqtulu, nahnu narzuquhum wa iyyakum, wa la taqrabu al fawahisha ma dhahara minha wa ma batana, wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, dhalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun, wa la taqrabu mal al-yatimi illa billati hi ahsan. Mufassara ya fi ko Allah ya ce, kul, ka ce, ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karanta muku abin da Ubangiji ku ya haramta muku. Allah tushriku bihi shay'a, farko kenan, kar ku yi tarayya da shi da komai.
Wa bil walidaini ihsana, iya a kyauta musu. Wala taqtulu auladakum min imlaq, ku daina kashe 'ya'yanku don tsoron talauci. Ba ka son wai a haihu don kar da wai kai ba za ka yi ɗaukar nauyinsa ba. La taqtulu auladakum min imlaq, Allah ne ya ce kar ka kashe. Ya ce nahnu narzuquhum, mu ne muke azuta su yaran, wa iyyakum, hadda ku, sakamakon su ne ma kuke samun arziki. Shi yasa Allah ya gabatar da su a nan, nahnu narzuquhum wa iyyakum, muke azuta ku hadda su, muke azuta su hadda ku. A wani ya ce nahnu narzuqukum wa iyyakum a cikin sura Isra'il. Saboda haka sa ga mutum ya haihu, sakamakon haihuwa sai samu arziki, saboda arzikin yaro zai zo hannunsa. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha ma batan, ku daina kusantar alfasha wadda ta bayyana da wadda ke ɓoye. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ku daina kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe sai a da gaskiya. Sai me? Wala taqrabu malal yatimi, ku dalikum wasakum bihi, wannan shine abin da ake muku wasici da shi, la'allakum ta'qilun, ko kun hankalta. Wala taqrabu malal yatim, ku daina kusantar dukiyar marayu, illa bil haqq, sai da gaskiya. Na'am, illa billati hi ahsanu hatta yabluga ashudda, sai da abin da yake mai kyau ne, kamar da suratul nisa ta yi bayani, hatta yabluga ashuddahu, sai sun kai balagarsu. Wala illa billati hi ahsanu hatta yabluga ashuddahu. Wa awful kayla wal mizan bil qist, ku cika ma'auni kuma ku cika skeli, ku yi awo mai kyau, bil qist, da adalci. La nukallifu nafsan illa wusaha, ba a dora mai sai abin da za ta iya. Kai ko ya ƙoƙarin ko wajen yin awo. Wa idza qultum fa'dilu, idan za ku yi magana ku yi adalci. Walau kana za qurba, ko da ku da makusantan ku ne, in za ku yi, in ba su da gaskiya ku faɗi gaskiya, kamar da suratul nisa ita ma ta bayyana, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamin bil qisti shuhada, shine wala wannan walau kana za qurba. Wa bi ahdillahi awfu, kuma alƙawarin Allah ku cika. Dalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, fattabi'uhu, ku bi ta, wala tattabi'u subula, ku daina bin an hanyoyi kungiyoyi, ku daina bin hanyoyin da ba na tauhidi ba. Wala tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabili, in kuna bin hanyoyi za su karkatar da ku daga hanya ta, inji Allah subhanahu wataala. Zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun, wannan shine abin da ake muku wasici da shi domin ku zama masu wa'azantuwa. Allah ya sa mu wa'azantu. To me san ya ga yadda manzon Allah ya cika wannan aya ce, ana magana akan shirka, tauhidi. Allah ya samu dace. An Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala kuntu radifan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala himarin فقال لي يا معاذ بن جبل، يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟ قال لا تبشرهم فيتكلوا. أخرجه في الصحيحين، أخرجاه في الصحيحين. An samu hadisi daga Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara masa yadda, wanda manzo Allah ce shine mafi sanin halas da haram. Manzo Allah ce cikin al'ummarsa wanda ya fi sanin halal da haram Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara masa yadda. Yace kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na kasance a bayan annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gaishe ne radif, baya. Manzo Allah ya goya shi kenan. Manzo Allah ya goyo, za mu karanta a can gaba, akan jaki, ala himarin, akan jaki. Fa qala li, sai manzo Allah ya ce da Mu'adh dan Jabal, ya Mu'adh bin Jabal, ko ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, atadri ma haqqullahi ala al-ibad? Shin ko ka san menene haƙƙin Allah akan bayi? Allah na da haƙƙi akan ka, Allah na da haƙƙi akan ki, Allah na da haƙƙi akan ku, Allah na da haƙƙi a kaina, Allah na da haƙƙi akan mu gabaki ɗayan mu. Ko ka san menene haƙƙin Allah akan ka, ya kai musulmi? Ko kin san menene haƙƙin Allah akan ki, ya kai musulma? Qala, sai shi, wa haqqul ibadi ala Allah, da kuma haƙƙin bayi akan Allah. Kai kana da haƙƙi akan Allah, yadda Allah ke da haƙƙi akan ka, kai ma kana da haƙƙi akan Allah subhanahu wataala. Menene haƙƙinka akan Allah? Menene haƙƙin Allah akan ka? Fa qultu, sai nace, Allahu wa rasuluhu a'lam.
Allah da manzansa ne suka fi sanin menene haƙƙin Allah akan bayi, menene haƙƙin bayi akan Allah. Allah ne da manzansa suka fi sani. Qala, sai manzo sai ce haqqullahi alal ibad, haƙƙin Allah akan bayi, Allah an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta masa, kada su yi tarayya da shi da komai. Abu kenan na farko, ka bauta wa Allah, kar ka yi tarayya da shi da komai. Wannan haƙƙi ne Allah na bin ka bashi. In kai ka biya bashi, in ba kai ba akwai matsala, in kuma kai akwai abin da za a yi maka. Wa haqqul ibadi ala Allah, kuma haƙƙin bayi akan Allah, Allah yu'allima man la yushriku bihi shay'a, Allah ba zai azabtar da duk wanda bai yi tarayya da shi da komai ba. Duk wanda ya mutu bai yi tarayya da Allah ba, la yu'azzibahu, Allah ba zai azabtar da shi ba. Kuna ji? Qultu, sai na ce, in ji waye? Mu'az dan Jabal ya ce, sai na ce, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, ya ma'aikin Allah. Wannan shine tarbiyyar sahabbai, su ce ya Rasulullah ko ya Nabi Allah, ba sa cewa ya Muhammadu. In ka ji an ce ya Muhammadu, dan ƙauye ne. Yasa yanzu ba ƙauye suka ce ya Muhammadu, har su zo su dora mai haƙƙin da ba nashi ba. Ya Muhammadu, ka kula da ni a cikin masoya, ka sa da ni. Wannan shirka ce ba, wannan waƙa kafirci ce. Manzo Allah bai kula da kowa, mai kula da mutane shine Allah. Allahu waliyul ladina amanu, yawwa, wa tawakkal ala hayy alladhi la yamut. Amma ka dogara ga annabi, ka dogara akan abin da bai dace ba, ka yi shirka ga Allah. Kuma manzo Allah bai saka cikin masoya, Allah zai saka cikin masoya. Shine zai ce aina mutahabbina bi jalali al-yawma idhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluhu. Allah ya ce ina masu soyayya domin Allah, domin ni. Yawwa, ba manzo Allah zai ce ina masu soyayya domin ni ba. Kun gane, aikin Allah daban, aikin manzo sun daban. Ka ɗauki haƙƙin Allah ka ɗora wa manzo Allah, ka buga, ka buga. Kiyaye ƙwarai da gaske. Wani sai ce ba a sa annabi. Wannan shine asalin soyayya. Ai babu soyayya fiye da wannan, a karantar da abin da manzo Allah ya mutu akai. Allah ka shirya da mu. Yace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, afala ubashirun nas, shin bana ba mutane labarin wannan gara basa ba? A ce duk wanda ya mutu bai yi tarayya da Allah ba, Allah zai shigar da shi aljanna. Ya kamata mutane su sani. Bana ba su labari ba, bana musu albishiri ba? Qala, manzo ce a'a, la tubashshiruhum, kar ka musu albishir, kar ka ba su labari. Fayattakilu, za su saki. In mutum ya ji labari zai sake kiyan aiki, ce za mu shiga aljanna nan tunda ba ma shirka, mu Allah ya san ba ma shirka. Sai tashi abin da gida ce ai ban shirka. Sai sa ce kar ka ba labari. To Mu'adh dan Jabal ya faɗi wannan labarin ne bayan manzo Allah ya bar duniya. Shi yasa akwai sahabban da sun mutu ba san da wannan hadisin ba. Shi kuma ya bayyana ne saboda ƙa'ida ta Alqur'ani, kar ya sa'a ma Allah. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu yal'anuhumul la'inun. Allah ya ce waɗanda suke ɓoye abin da muka sauka cikin littafi min ba'di ma bayyanahu lin-nas, bayan mun yi bayani sa ga mutane, ya ɓoye, ulaika yal'anuhumullah, irin wannan su ne wanda Allah ya tsine musu albarka, wa yal'anuhumul la'inun, kuma tsinewa suna tsine musu. Shi sanya ba a ɓoye ilimi. Allah ya sa mu dace. To sai malam ya ce fihi masailu, cikin wannan babin da muka karanta tauhidi akwai fa'ido. Masail a nan ba matsaloli ba, fa'idodi. Mun gane da za a ciro cikin wannan babin, akwai fa'ida da za a ciro a cikin wannan babin. Al'ula, na farko, alhikmatu fi khalqil jinni wal ins, hikima a cikin halittar aljanu da mutane, ko mutane da aljanu. Menene hikimar halittar aljanu da mutane? Shine domin su bauta wa Allah. Mun gane haka a cikin wannan babin, wa ma khalaqatul jinna wal insa. Kun gane karatu? الثانية نبي أن العبادة هي التوحيد. Ita ibada shine tauhidi, shine tauhidi, su kaɗe ta Allah a cikin haƙoƙinsa, su kaɗe ta shi a cikin rububiyarsa, uluhiyyarsa, asma'u sifat. Yace li annal khusumata fihi, domin duk wani musu da jayayya a cikin tauhidi ne. Duk annabi da kaga an ci za a kore shi saboda ya ce ai tauhidi ne. Duk annabi ma aka kore shi dan ya ce ai tauhidi ne. Manzo Allah ba komai yasa aka kore shi sallallahu alaihi wasallam daga Makka ba dan ya ce abota wa Allah shi kadai ne.
Sai sanya lokacin Warqa bin Nawfal da ya ce da shi za a ku, ya ce da ya kai tona ina ma ina nan da za a kore ka. Manzo Allah ya mamaki, ya ce ni za a kore ni? Ni da kaina za su kore ni? Ce ai ba wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi face an kore shi. Menene ya zo da shi? Tauhidi. Annabi Lutu, la in lam tantahi ya Lutu la takunanna minal marjumin, sai mun jefe ka, saboda ya ce abota Allah shi kadai. Annabi Nuhu, la in lam tantahi ya Nuhu la takunanna minal mukhrajin, sai mun kore ka dan ya ce abota Allah shi kadai ne. Duka duk annabi da kaga an ci mai mutunci dan ya ce abota Allah shi kadai. Shi sama da ce wal khusumata fihi, khusuma jayayya da musu na tsakanin tauhidi. Shi sa yanzu ko a gidanku in ka riƙe sunna, ka riƙe tauhidi, ba a barka wallahi. Kai kullun ka ce, wani ma sai ce kai kullun sai kunna mutane Allah, kai kuma ka ce Allah. Akwai wata ɗaliba ta ce wallahi mun zo muna kan hadisin na inna ahadakum yajma'u khalqahu fi batni ummihi. Da ni zo ina bayan, ta ce malam wallahi kamar ka san halin da nake ciki. Nace karatu kenan. Ta ce wai gidanmu ce da ni ake, wai ni wai komai sai in ce Allah, komai sai in ce Allah. Ta ce za ka musa matsala da mai gidana. Ta ce wai saboda ban damu ba, ba wani abu, ba wanda ya ga wani abu a tattare, ba a ji magana daga wurina ba, ba a ga alamu a jikina ba, wai shi ne ce wai me ke damuna? Ce lafiya kalau. Ta ce ai tun ina cikin cikin mahaifiyata Allah ya riga kaddara wannan. Shi kenan ta huta. Tauhidi kenan ba, yadda da abin da Allah ya kaddara kenan. Amma in ka tayi kana bambami sai ka yi haƙi banza, ƙarshe ma ka zagi Allah ya maka hankali ba, ko ka zargi Allah. To shine tauhidi. In ka tsaya kan tauhidi a gidanku, za ga ana rena ka, kannan ka su rena ka, iyayenka masu ka cika abin nan, komai kai suka ce Allah. Matan gidanku su rena ka, kowa ya rena ka, ƴan uwa su rena ka, ba ma a kiran ka, ba a saka cikin lissafi, saboda kai ka cika riƙa Allah, sai ka ji kamar dai ka bari. Hadisin da manzo ke cewa wanda ya ƙarshen duniya, wanda riƙe addinin sa, kalqabidu ala jam, kamar wanda riƙe garwashin wuta ne, za ka yi ta jin zafi. Yanzu wannan yake faɗa min cewa sun je wajen wani kawunsu, yana ganin su ya gaisa da sauran mutane ko da mutunci, amma su sun suna da gemu, sai ta masu gemu ne. Kaga wannan zagi ne, wai masu gemu ne suka zo. Da Allah ya mutum zai ji ka gaya mai haka? Sai ce haka yake dama, inda za ka riƙe tauhidi, ka riƙe aqida, ka riƙe sunna, sai an ga maka irin wannan maganganu. Dan iska ba a ruwan ba a tashi yawa, ba ta dan iska ai, ina ruwan dan iska ai, dan iska an riga an gama da shi. Yanzu kai aka saka zama dan iska, kai ba sai an gama da kai. So ka riƙe duk jaye da za a yi, tsaya kan tauhidinka. Allah ka tsare mana imanin mu. الثانية نبي الثالثة نأكو أن من لم يأت به لم يعبد الله. Duk wanda bai zo da tauhidi bai bauta wa Allah ba, haukan banza yi. Duk wanda bai da tauhidi bai bauta wa Allah ba, duk abin da yayi shirme yayi, bai bauta wa Allah ba. Kun gane karatun? Fa fihi ma'ana qawlihi, shine ma'anar faɗan Allah da ya ce wa wala antum abiduna ma a'budu, kuma kar ku bauta wa abin da nake bauta. Domin ma ba su ma bauta mai ba ba, kuma ba ku bauta abin da nake bauta. Kuna gane? Shi fa kafiri da mushriki da arni bai fa bautan Allah ba. Kaga ce yana bauta Allah ba, ba Allah yake bauta ba, ba Allah yake bauta ba. Kar ka yadda ma ka ce suna bauta Allah ne, ba bauta Allah suke ba. Domin bauta Allah na da ka'ida, yana dai bautan wani abu can daban. Yawwa, suna bautan wani abu. Shi sa Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha qul ud'u shuraka'akum thumma qiduni fala tunzirun. Inna waliyya Allahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصرهم ولا أنفسكم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعون كاي وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillah, wanda kuke bauta ba Allah ba. Ashe duk mai bautan wani ba Allah yake bauta ba. Duk wanda ba da imani ba bai bauta Allah. Allah ya ce wa'annan ke ibadun amsalukum, bayan Allah ne kamar ku, su ma bayi ne kamar ku.
Fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Ku kira su su amsa muku inda gaske kuke yi. Alahum arjulun yamshuna biha? Kun ji tambaya Allah ke yi ba. Shin suna da kafafuwan da suke tafiya da su nasu na kansu ba wanda Allah ya musu ba? Akwai mai wata kafa wanda ba Allah ya mai kafa ba? Annabi Isa yana da kafar da ba Allah ya mai ba? Annabi Muhammad sallallahu yana da kafar da ba Allah ya mai ba? Kowane annabi, kowane waliyi, kowane shehi ko shege yana da kafar da ba Allah mai ba. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtushuna biha? Suna da kafafuwan da suke taba abu ba wanda Allah ya musu ba. Akwai mai hannun da yake nashi ne? Am lahum a'yunun yubsiruna biha? Ko suna da idanun da suke kallo da su? Am lahum adhanun yasma'una biha? Ko suna da kunnuwan da suke ji? Wallahi wasu da shi. Allah ya ce qul da'ul shuraka'akum, kace ku kira abokan shirkan ku da kuke tarayya da su. Thumma qiduni, ku yi min kaidi, ku haɗu, wala tundiru, kar ku jinkirta min, kar ku daga min kafa. Allah ke ga manzo Allah ya faɗa musu, kai ma mai tauhidi ka faɗa ma kowa qiduni. Manzo malam Jafar ce fa kiduni jami'an, ku haɗu da gaba ɗaya, kuma la tundiru, kar ku jinkirta min, kar ku daga min kafa. Wallahi Allah sai Allah ce inna waliyallahu. Yanzu da manzo Allah yake da ya ce qul da ushraka akum thumma qiduni, shine kuma qul inna waliyallahu. Ka gane da manzo Allah yake ni waliyina Allahu, majibinci na mai kula da ni Allahu, inna waliyallahu alladhi, wanda shi nazzala da kitab, shi saukar da littafi, wa huwa yatawalla salihin, kuma shine ke jibintar mutanen kirki wanda suka bi shi. Walladhina tad'una min dunihi, wa'inda kuke kira ba Allah ba, la yastati'una nasrakum, ba su isa su taimake ku wallahi, su ba ku nasara. Kai wala anfusuhum yansun, ba su ma su taimaki kansu ba. Wa in tad'uhum ila al-huda, kana kiran gunki, ko da ga gobara za ta kona gunki, ka ce zo ga gobara nan. Wa in tad'uhum ila al-huda, ko da zaka ce ka dai gobara ne ka ta kona shi dai, ai Siriya ce ko ya gudu, wallahi la yasma'u, bai ji ka. Wallahi wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u, bai ma jinka. Wa tarahum yanzuruna ilayka, za gunki na kallon ka. In ka je coci ka gunki a aji kamar yana kallon ka, wa hum la yubsirun, bai ganin komai. Wallahi tallahi la yubsirun. Saboda haka alqur'ani ya gama mana komai ya jama'a musulmi. Saboda haka al-khusumatu fihi la a'budu ma ta'budun. Arabi'a al-hikmatu fil irsal ar-rusul, hikima akan aiko da manzanni shine domin su faɗa mutane wa laqad ba'athna fi kulli ummatin an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, domin su ce mutane abota Allah shi kadai. Al-khamisa, na biyar, anna risalata ammat kullu umma, ita saƙon manzanni ta haɗe dukkanin al'umma, ba mu kaɗai ba ne, kowace al'umma. Ba'athna fi kulli ummatin rasul, kowace, wa in min ummati illa khala fiha nadhir, duk wata al'umma an aiko mata da mi mai majibinci, ma'ana mai gargaɗi. Asadisa, anna dinal anbiya wahidun, addinin annabawa ɗaya ne. Yadda ka ga addinin Annabi Muhammad sallallahu haka addinin Annabi Isa yake. Yadda addinin Annabi Isa da addinin Muhammad sallallahu yake, haka addinin Annabi Musa, haka na kowane manzo. Abota wa Allah ne shi kadai. Shari'a ce ta babbanta, shari'a ce ta babbanta. Shari'ar manzo asan akwai irin ta sa'a shari'ar Annabi Musa, shi sun ya da Khidir da Annabi Musa aka samu saɓani saboda shari'an su. Shi Annabi Musa ya za a kashe mutum yaro ƙarami bai taɓa yin zunubi ba, abin ya ba shi mamaki. A shari'ar Annabi Musa ba wannan. Saboda shari'a akwai inda ake saba ta annabawa manzanni, amma addini ɗaya ne, shine tauhidi, shine kaɗai ta Allah da bauta. As-sabi'atu, Allah sa kuna tare da kuma kuka gane karatu, in ba ku gane akwai magana. Na bakwai, al-mas'alatul kabiratu, babban matsala shine me? Anna ibadatallahi la tahsulu, ibadar Allah ba ta haɗuwa ta sadu ta samu lada. Bai ya ba yadda za a yi kabota wa Allah a karɓa, ta samu karɓuwa, ta samu saduwa zuwa ga Allah, illa bil kufri bit tagut, sai an kafirce ma tagut. Kun gane? Ba yadda za a yi ibada ta samu haɗuwa, ta samu lada, a karɓi addu'a, a karɓi ibadanka, sai an kafirce ma tagut. Annal ibadatallahi la tahsinu Illa bil kufri bit tagut. Ibadar Allah ba ta haɗuwa sai an kafirce ma dagutu. Wa fihi ma'ana qawlihi, shine fadar Allah, wa an fihi fadar Allah, faman yakfur bit taguti, wanda ya kafirce ma daguti, wa yu'minu billahi, yayi imani da Allah, sai Allah ya ce mi? Faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. To yayi riko da igiya mai ƙarfi. Urwatul wuthqa ce la ilaha illallah. Shi yasa a ce mata kalmar wannan al urwatul wuthqa, la ilaha illallah. Faman yakfur bit taguti, la ilaha kenan, wa yu'minu billahi, billahi shine illallah, faqad istamsaka bil urwatul wuthqa, la ilaha illallah. Kun gane karatu? Kamar dai ba ku ganewa. Saboda haka shine lokacin da muke kasuwa, tun muna ba mu gane musulunci su ba mu gane sunna ba. Wani ma wani dan kasuwa ne, Alhaji Ibrahim, ya ce muna kafirci akwai mai kyau. Muka yi ta mamaki, ya za a yi kafirci a ce mai kyau? Muna ƙoƙarin mu yi condemn ɗinsa, ashe haka yake nufi. Faman yakfur bi tagut, wanda ya kafirce ma tagut ya yi kafirci mai kyau. Yanzu kai ka kafirce ma tagut, kai kafirci mai kyau. Kun gane karatun? Wa yu'min billahi, imani da Allah. Ai sai ka kafirce ma dagutu zaka imani da Allah. In ba kafirce ma dagutu, mun ce mai dagutu duk abin da ake bauta ko ana mai biyayya ko ana mai da'a wanda ta wuce na Allah, to ya zama dagutu. Shi dan ne, kowaye kowaye kowaye.
Wancan da zai shiga nan ba.
Na'am.
Alladhina amanu bil batil wa kafaru.
Billahi, su ne wallazina amanu bil batili, wanda suka yi imani da batili, wa kafaru billahi. A ba shi ba ne wannan kuma, ai su khasirun ne, hasararru ne, ba za cikin alladhina amanu ba. Mun gane. Athamina, na takwas, anna ta'ata anna taguta amun fi kulli ma yu'badu min dunillah. Tagutu duk abin da am, duka ya game duk abin da ake bautawa ba Allah ba. At-tasi'atu, na tara, izamu sha'anu thalathi ayatil muhkamat, girman sha'anin al'amarin ayoyi guda uku na hukunce-hukunce, fi suratul an'am, a cikin suratul an'am, inda salaf, a wajen magabata. Wa fihi ashru masail, a cikin sa akwai matsaloli guda 10, mun karanta da su. Awwaluha, na farkon ta, annahyu an shirk. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Al'ashira, na ƙarshe da za mu sa kenan, na 10, al-ayatul muhkamatu fi suratul Isra, ayoyin hukunce hukunce a cikin suratul Isra'i. Wa fihi 18 masail, suna da matsaloli guda masail, matsala, suna da matsaloli ko fa'idodi guda 18. Bada'aha bi qawlihi, Allah ya fara inda ya ce, la taj'al ma'allahi ilahan akhar fataq'ud madmuman makhdhula, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء مرضات عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم. ولا تقربوا ولا تقربوا ولا تقربوا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا الكيل والميزان وأوفوا العهد وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. ذلك بما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما وتلقى في جهنم ملوما محظورا ملوما مدحورا. Wannan su ne ƙarshen aya. Kun gane? Malam ya ce an fara la taj'al ma'allahi ilahan akhar fataq'ud madmuman maqbula, wa khatamaha bi qawli, Allah ya cika da ya ce wala taj'al ma'allahi ilahan akhar, kar ka hada Allah tare da wani Allah daban, fataq'ud madmuman maqbula fatulqa fi jahannama maluman madhura, za a sanya ko ta jahannama kana dawwamamme walakantacce. ونبأها الله سبحانه على إذن شأن هذه المسألة. Sai Allah ya faɗakar da mu ijmalan akan girman wannan matsala bi kauli, ya ce zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma. Duk wani abu da aka faɗa ko yana daga cikin abin da Allah ya maka wahayi kai manzo Allah na hikima, shine na wahayi na Alqur'ani. Allah ka sa mana albarka a cikin daidai, ka gafarta mana ga wannan kuskure da muka gabatar. Ubangiji Allah ka shiryar da mu, ka dora mu akan tauhidi, ka rayar da mu akan tauhidi, ka tsare mu daga shirka wanda ke bayyana da wanda ke ɓoye. Ubangiji Allah ka ba mu ikhlasi a cikin maganganunmu da ayyukanmu. Allah ka ji kan magabatanmu. Akwai wani ba Allah da wannan mahaifi ne ɗalibanmu da Allah mai cikawa kusan tun ranar Juma'a ba Allah labari, sai aka samu labari. Baban wancan yaron ga can wanda ke wajen bangon can, baban Abba wanda suke nan gidan su Malama Zainab, makwatan Malam Zakariya. Allah ya mai cikawa tun ranar Juma'a sakamakon hatsarin mota, sai yau ake samun labari. Muna addu'a Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa kurakuransa, Allah ya gafarta masa kurakuransa, Allah ya saka makwancinsa, Allah subhanahu wataala ya kula da abin da ya bari. Ga sunan yara matasa mata tasowa, yayin shi ya sauke Alkur'ani a cikin yan walima da aka yi walima, har baban ya sai mai waya ya ce ya bashi domin ya ƙara ƙarfafa su masa karatu. Ya kawo waya ya ce gashi malam baba ya sai min, ya ce don saboda in dage da karatu. To yau ba baba a tattare da su, ba shi a kusa da su. Addu'a muke Ubangiji Allah kar ya walakanta su, Allah ya sa ya zama to ci gaba a rayuwarsu, Allah ya jibinci lamarinsu. Duk wanda suka rasa irin wannan, Ubangiji Allah ya gafarta musu. Mu da muka rage, Allah ya sa mu ga duniya lafiya. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin daidai, kuskure ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا تعاليت. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.